Idan kana so kai ma ka dinga kama high probability trade kamar wannan, to ka tabbata da ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Domin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka yi top down analysis. Ga waɗanda suka kalli bidiyo na na jiya, na yi bayani akan top down analysis, amma kuma ba mu ci gaba da yin bidiyon ba. Tunda na faɗa muku zan nuna muku wannan trade ɗin da muka kama ni da community ɗina a ranar Friday. To wannan bidiyon insha Allah shine zai kasance part 2 ɗin wancan bidiyon da muka yi. Idan ka san ba kalli wancan ba, ka tabbatar da ka je ka kalli wancan tun daga farko har ƙarshe, sannan ka kalli wannan. Saboda kada ku manta da ku like wannan bidiyon, sannan ku share ɗinsa ga 'yan uwa domin su ba su amfana. Sannan kada ku manta da ku yi comment da True SMC. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin wannan bidiyon. Okay guys, so kamar yadda kuke gani, dama jiya anan muka tsaya mun samu valid break of structure. So amma yanzu za mu je zuwa one day time frame domin mu confirming idan wannan valid pullback ne. Domin kamar yadda kuke gani, idan muka duba yanzu based on one hour time frame, za ku ga cewa kasuwan ta ɗauki inducement, bayan ɗaukar inducement kuma an samu valid break of structure. Amma kuma muna so mu validating ɗin shi ta hanyar tabbatar da idan valid pullback ne a higher time frame. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, idan ku duba, gashi nan wannan valid pullback ne a higher time frame. Saboda haka yanzu wannan break of structure ɗin namu ya zama very valid. So yanzu a nan wajejen kun ga kenan gabaki ɗaya waɗannan they are no longer important, domin yanzu trading range ɗinmu ya fara ne daga daidai wannan level ɗin, daga daidai wannan low ɗin shine inda trading range ɗin ya fara. So bayan mun yi marking ɗin trading range ɗin, menene abu na gaba da zamu yi? Abu na gaba da zamu yi shine zamu zo mu yi marking ɗin inducement. Yanzu a nan wajejen ina inducement ɗin mu yake? Kun ga take definitely wannan shine inducement. Yanzu mun yi marking ɗin inducement, yanzu mai based on one hour time frame wannan ya zama valid break of structure. So yanzu kasuwa ta ɗauki inducement, a nan wajejen muna expecting market ɗin za ta koma sama, sai dai kuma amma menene abin da ya faru? Wannan inducement ɗin da aka ɗauka, kasuwan breaking ta ba wai sweeping ta ba. Saboda haka definitely yanzu wannan IDM ɗin ya yi failing. Yanzu za mu zo mu marking ɗin decisional POI. So kun ga me, wannan shine decisional POI ɗin mu, domin shine abin da ya causing na break of structure kamar yadda kuke gani. So za mu marking ɗin shi as in DCPOI. Bayan mun yi marking ɗin shi, yanzu abu na gaba shine za mu zo mu yi marking ɗin extreme. Idan ku duba, duk wata order flow da take nan is already been mitigated. Kamar yadda kuke gani, is already been mitigated. Saboda haka yanzu za mu nemi order block ɗin da za mu yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, bari mu fara ta nan. So idan ku duba yanzu wannan order block ɗin gashi nan shine kamar latest wanda ya rage, amma idan ku duba shi ma yanzu mai an riga da an yi mitigating ɗinsa. Saboda haka yanzu za mu yi amfani da wannan order block ɗin da take nan gurin. In fact ba ita ba, za mu yi amfani da wannan, ita kaɗai ce order block ɗin da ta rage mana available wacce ba a yi mitigating ba. Saboda haka ita ce za ta yi mana aiki a matsayin extreme POI. To amma yanzu idan ku duba, definitely yanzu price ya riga da ya yi approaching ɗin decisional POI, kuma sannan an ɗauki inducement. To yanzu menene abin da za mu yi? Ba wai jira za mu yi sai an zo wannan extreme ɗin ba. A nan tunda har ya kasance mun bi doka, za mu je zuwa lower time frame, wato 5 minute time frame, mu nemi entry opportunity a daidai wannan level ɗin. To kamar yadda kuke gani, yanzu mu fara dawowa zuwa 1 hour, akwai abin da nake so in nuna muku. Idan kuka duba yanzu wannan shine decisional POI ɗin mu, amma kuma still yanzu wannan shine zai mana aiki a matsayin engineering liquidity. Me ya saka? Domin shine pullback ɗin da ya zo kafin a samu wannan extreme POI ɗin. Saboda haka yanzu a nan wajejen za mu koma zuwa 5 minute time frame kamar yadda kuke gani. So yanzu za mu fara neman change of character ɗinmu. Ina ne recent valid pullback? So definitely kun san yanzu wannan shine zai kasance mana recent valid pullback wanda zai mana aiki a matsayin lower time frame change of character kamar yadda kuke gani. So bayan mun yi marking ɗin shi, zan yi playing price domin ganin abin da price zai yi. Don ku duba yanzu price ya riga da ya yi breaking wannan level ɗin. Saboda haka yanzu change of character ɗin ya dawo nan, domin har yanzu wannan POI ɗin is still valid in dai har ba a yi breaking nashi ba. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan kuka duba, kasuwan ta ƙara creating ɗin wani, sannan kuma a nan ma gashi yanzu market ɗin ta ƙara creating ɗin wannan pullback ɗin kamar yadda kuke gani. So za mu jira mu ga menene abin da kasuwan za ta yi. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan kasuwan ta ƙara creating ɗin wannan. Sai dai kuma amma a nan menene abin da ya faru? Kasuwan ta riga da ta yi breaking wannan decisional POI ɗin. Kamar yadda kuke gani, inda za mu dawo nan wajejen kuka duba, kasuwan ta riga ta yi breaking ɗin shi. Saboda haka yanzu trade ɗin mu wanda muke nema a decisional POI ya riga da ya zama invalid. Amma idan ku duba, kasuwa yanzu ta ɗauki me? Engineering liquidity. Saboda haka tunda an riga da an ɗauki engineering liquidity, har yanzu muna da damar da za mu iya neman trading opportunity kamar yadda kuke gani yanzu. Amma wannan trading opportunity ɗin ba wai za mu neme shi ba ne saboda decisional POI, za mu neme shi ne saboda me? Saboda engineering liquidity ɗin da kasuwa ta yi mana sweeping. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan, menene abin da za mu idan kuka duba yanzu mun samu 5 minute change of character, ko ba haka ba? So yanzu a nan wajejen za mu jira kasuwa ta ɗaukan mana inducement. Ina ne zai kasance mana inducement? Wannan level ɗin shine zai mana aiki a matsayin inducement kamar yadda kuke gani. Bayan ya mana aiki a matsayin inducement, za mu zo mu ga meye abin da price zai yi. Idan ku duba yanzu ga kasuwa nan ta zo amma bata ɗauki inducement ba. Saboda haka yanzu inducement ɗinmu ya dawo zuwa wannan level ɗin kamar yadda kuke gani yanzu haka. So mu jira mu ga menene abin da price zai yi. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen kasuwan ta ɗauki wannan inducement ɗin, kuma a nan wajejen sweep aka samu. Bayan an samu wannan sweep ɗin, za mu iya aiki da wannan Although order block ɗin an riga da an yi mitigating ɗinta, amma kuma muna da rejection candle a wajen wanda za mu yi yin amfani da shi, wanda inda za mu koma zuwa lower time frame, 3 minutes ko 2 minutes ko 1 minute, za mu ga cewa da akwai order block a daidai wannan level ɗin. So bana son bidiyon mai tsayi ko kuma in ɓata mana lokaci. So yanzu a nan wajejen menene abin da za ka yi? Idan wajen idan kuka duba yanzu, wannan candle ɗin is very very strong candle. Kun gane? So akwai yiwuwar cewar kasuwan za ta iya disrespecting wannan inducement ɗin. So amma dai domin mu shiga trade based on wannan sweep ɗin da aka samu, muna buƙatar mu ga wani candle ɗin ya zo ya kulle a saman wannan candle ɗin da ya sweep na inducement. Kamar yadda kuke gani a nan wajen, idan kuka duba, menene abin da ya faru? In kuka duba yanzu, ya riga da yayi me? An riga da an yi disrespecting na wannan inducement ɗin. Kamar yadda kuke gani, an riga da an yi disrespecting domin candle ya zo ya yi breaking ɗinsa. Saboda haka yanzu a nan wajen nan shine zai kasance mana 5 minute break of structure kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan za mu yi yin entry based on wannan rejection candle ɗin namu kamar yadda kuke gani, sannan za mu sa stop loss ɗin mu a nan, sannan za mu yi targeting ɗin wannan high ɗin. Idan ku duba, za mu samu 1 ratio 293, wanda that is not bad. Kamar yadda kuke gani, zan yi settling limit order. So za mu jira mu ga menene abin da price zai yi. So idan ku duba yanzu, ga price ɗin ya ɗauke mu a wannan trade ɗin, sannan idan ku duba, price ɗin ya je mana full take profit kamar yadda kuke gani. So yanzu muka riga da mun yi winning na wannan trade ɗin, menene abu na gaba da zamu yi? Abu na gaba da zamu yi shine, yanzu mun san da cewar wannan level ɗin shine zai mana aiki a matsayin change of character yanzu na me? Na wannan current time frame ɗin da muke ciki, wato 5 minutes. Ina ne kuma zai mana aiki a matsayin inducement? Wannan level ɗin shine zai kasance mana inducement, amma kuma wannan minor inducement ne. Saboda haka let's continue with the price. So kamar yadda kuke gani, yanzu gashi nan kasuwa bata creating wani inducement ɗin ba a ƙasa, sannan kuma ga trade ɗin mu nan yana yin approaching. Za mu ga menene abin da market ɗin za ta yi. So kamar yadda kuke gani, an riga da an ɗauki wannan inducement ɗin. Bayan ɗaukar wannan inducement ɗin, shin muna da wani valid POI? Idan ku duba, recently da muna da wannan valid POI ɗin. Kamar yadda kuke gani, yanzu kasuwan ta shiga cikin shi, a ƙasa kuma ba mu da komai. Saboda haka za mu jira mu ga menene abin da kasuwan za ta yi. A nan wajejen za mu jira confirmation, ko dai mu samu single candle order block, ko kuma dai ya kasance mun samu CRT, ko kuma mun samu engulfing candle. Ba za mu ce za mu yi entry direct ba domin da akwai risk sosai da sosai a wannan wajejen. Saboda haka yanzu a nan za mu jira candle na gaba, menene abin da zai yi. Idan ku duba yanzu, an riga da an yi disrespecting ɗin nan wajejen, kasuwan ta riga da ta yi breaking ɗin shi. Sannan a nan wajejen idan ku duba, babu wani valid POI da ya rage mana. Saboda haka sannan kuma nan idan kuka duba, minor inducement ce. So yanzu a nan zaɓin da muke da shi kawai shine mu jira kasuwa ta ɗauki wannan inducement ɗin. Duk da wannan wajejen ya kasance shine change of character, kuma still shine zai mana aiki a matsayin major inducement. Menene abin da ya saka? Saboda ai wannan minor inducement ne, ya zo ne kafin breaking ɗin wannan structure ɗin. Saboda haka yanzu wannan an ɗauki wannan minor inducement ɗin, wannan ya riga da an yi disrespected ɗin shi. Saboda haka za mu jira mu gani idan kasuwa za ta yi sweeping ɗin wannan major inducement ɗin namu kamar yadda kuke gani. So a nan waje idan ku duba yanzu, gashi nan kasuwa tana ta approaching, amma dai kuma still ba riga da an yi sweep. Yawwa, so kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen kasuwan ta riga da ta yi sweeping na wannan major inducement ɗin kamar yadda kuke gani. Bayan an yi sweeping ɗin shi, menene abin da muke buƙata? Muna buƙatar ya kasance mun samu wani candle ya kulle a saman candle ɗin da ya mana sweeping. Sannan kuma definitely menene abin da ya faru? Mun samu wannan candle ɗin da ya kulle. Saboda haka a nan za mu iya shiga trade based on wannan candle ɗin da ya kulle. Za mu iya saita limit order ɗin mu a nan, sannan mu sa stop loss ɗin mu a nan, sannan kuma za mu yi targeting ɗin wannan high ɗin kamar yadda kuke gani. Sannan za mu yi playing ɗin price mu ga menene abin da price zai yi. So kamar yadda kuke gani a nan wajejen, price ɗin har ya ba mu kusan sorry, price ya ba mu kusan 1 ratio 2 kamar yadda kuke gani, amma dai za mu gani. So a nan wajejen price ya riga da ya ƙara dawowa, sannan price ya je complete take profit ɗin mu. So bai je TP ba har yanzu, ma'ana bai je break of structure ba kamar yadda kuke gani. A nan ne inda price yake testing ɗin emotion. So kamar yadda kuke gani, wannan trade ɗin ma mun ƙara kama shi. To amma menene a nan wajejen? Idan ku duba, ban shiga wannan trade ɗin ba saboda me? Ba mu samu confirmation ba. Sannan kuma kasuwan ta yi breaking, duk da cewar kasuwar tana ta creating ɗin abu da yake nuna cewar market ɗin za ta yi sama, amma kuma sanin cewar wannan fa minor inducement ne, akwai major inducement a ƙasa, ba mu riga da mun shiga wannan trade ɗin ba, dole sai da aka ɗauko mana wannan major inducement ɗin. Saboda haka yanzu kamar yadda kuke gani, mun samu mun kama trade guda biyu. So yanzu a nan wajejen, wannan wajejen ya zama shine zai kasance mana next change of character kamar yadda kuke gani. Sannan ina ne zai kasance mana major in minor inducement? Yanzu minor inducement kawai muke da shi. Recent valid pullback shine zai mana aiki a matsayin inducement, wanda gashi nan kamar yadda kuke gani yanzu haka, wannan shine zai kasance mana minor inducement. Saboda haka yanzu zamu jira mu ga menene abin da price zai yi. So at the end, kamar yadda kuke gani yanzu, ga price na ya ɗauko mana minor inducement. Bayan ɗaukar minor inducement, ina ne kuma muke da wani valid POI? Idan ku duba anan, babu wani order flow, domin order flow ɗin da muke da shi available shine wannan, kuma is already been mitigated. Saboda haka za mu yi focusing akan wannan order block ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan, za mu yi yin aiki da wannan order block ɗin kamar yadda kuke gani.
Amma menene abin da ya saka zan yi aiki da ita? Saboda wannan candle ɗin da ya mitigating ɗin ta ai inside bar ne, kamar yadda kuke gani. So tunda ya kasance candle ɗin nan inside bar ne, za mu yi amfani da wannan, tunda mai har yanzu da akwai fair value gap. Wannan inside bar ɗin is nothing but useless. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan, za mu shiga trade ɗinmu a daidai nan wajejen kamar yadda kuke gani, stop loss a nan, sannan za mu yi targeting ɗin wannan high ɗin. Idan ku duba gabaki ɗaya ratio 23 muka samu, wanda that is not bad. So idan ku duba daga ƙasan nan, there is nothing, babu wani abin da ya rage. Saboda haka za mu yi targeting ɗin nan wajejen. Idan kuma muna so mu samu risk to reward sosai, za mu yi dawo da entry ɗin ya dawo nan wajejen. Sai dai kuma amma idan ka dawo da entry ɗin ka ya dawo 50% na wannan order block ɗin, hakan is not bad, zaka samu risk to reward mai kyau, amma kuma zaka iya missing na wannan trade ɗin. So idan kana willing like zaka iya missing na wannan trade ɗin, that is not bad, you are good to go. Kamar yadda kuke gani, wannan minor inducement ne. Za mu yi playing ɗin price mu ga menene abin da price zai yi mana kamar yadda kuke gani yanzu a nan. So kamar yadda kuke gani yanzu, ga price nan yana yi mana approaching. Yanzu ga price nan yayi mai activating order ɗinmu, amma mun riga da mun ci stop loss. So tunda muka riga da mun ci stop loss a nan, menene abin da a nan muke showcasing? Price yayi mai price ya riga da yayi interacting da mai engineering liquidity na 1 hour time frame, sannan kuma a 5 minute price ya mana showcasing na change of character. Hakan yana nuna mana cewa mun dawo down trend ne ko kuma me? No, hakan bai nuna mana cewa mun dawo down trend ba. Abin da hakan yake nuna mana shine yanzu za mu koma ne mu yi playing ɗin price in based on higher time frame internal structures kamar yadda kuke gani, domin wannan da yake aiki a matsayin a wannan ɗinnan da ya mana aiki a matsayin change of character a lower time frame, idan muka koma higher time frame za mu samu inducement aka ɗauka. Wannan shine dalilin da yasa kuka ji na ce a higher time frame valid pullback is a lower time frame complete structure. So yanzu za mu koma zuwa 1 hour time frame and see menene abin da price yi. So yanzu da muka dawo zuwa 1 hour time frame, menene abin da muka gani? Abin da muka gani shine a nan wajejen kasuwan ta ɗauki wannan recent valid pullback ɗin a matsayin inducement. Sai dai kuma amma kafin kai gaggawa, yana da kyau ka san cewar trade ɗin nan gabaki ɗayan shi ya riga da yayi failing. Menene abin da ya saka? Saboda kasuwa ta yi breaking ɗin wannan high, wannan low ɗin da ya mana mai da ya ɗaukan mana engineering liquidity. Saboda haka yanzu a nan wajejen inda muke da damar shiga trade wannan wajejen ne kawai, wato extreme POI, kamar yadda kuke gani yanzu a nan. So kamar yadda kuke gani yanzu, menene abin da zamu yi yanzu a nan wajejen? Zamu yi playing ɗin price based on internal structure. Zamu kama wannan counter trade ɗin kamar yadda kuke gani. Yanzu a wannan move ɗin da yake towa daga daidai nan wajejen, idan ku duba yanzu a nan wajejen, kasuwan ta yi creating ɗin wannan pullback ɗin, sannan kuma yanzu an zo an riga da an yi breaking ɗin shi, wanda idan muka je zuwa higher time frame mun san da cewar kasuwan ta bada valid break of structure. Sannan a nan wajejen ma idan ku duba mun samu mai valid break of structure based on wannan time frame ɗin ma da muke ciki. Saboda haka yanzu muna da mai valid trading range na wannan counter trend ɗin kamar yadda kuke gani yanzu anan, tunda an ɗauki wancan a matsayin inducement. So yanzu menene abin da zamu yi? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan, za mu jira mu so a nan wajejen ba magana ɗaukar counter trend domin an riga da an yi mitigating na wannan POI ɗin kamar yadda kuke gani. Za mu jira mu gani. Yauwa, so na tabbatar da mitigation ɗin yanzu. So za mu koma zuwa 5 minute time frame. Shi ma bayan mun koma 5 minute time frame, still shi ma za mu nemi trading opportunity. Ta yaya za mu nemi trading opportunity? So a nan wajejen za mu iya marking nan a matsayin change of character. Bayan mun samu nan a matsayin change of character, za mu jira price ya ɗaukan mana inducement. So wannan shine zai kasance mana inducement kamar yadda kuke gani. Bayan nan ya zama inducement, mun san da cewa definitely this will be our what? Valid break of structure, wato BOS, as you can see here. Bayan wannan ya zama mana valid BOS, a nan wajejen za mu iya cewar mun samu valid single candle order block, gashi nan a nan wajejen. Su zan zo in saita limit order a nan with my stop loss somewhere around this place, sannan za mu yi targeting na wannan high ɗin. Amma idan ku duba gabaki ɗaya trade ɗin one ratio 3 ne, 1.3 ne gabaki ɗaya ɗin, ba shi da yawa. Saboda haka za mu dawo da entry ɗinmu daidai nan wajejen, sannan a nan ne inda za mu yi entry. Idan ya yi failing, za mu zo mu nemi wani trade ɗin, sai dai kuma already is been mitigated, sai dai mu yi amfani da wannan unmitigated order flow ɗin kamar yadda kuke gani yanzu a nan. Saboda haka za mu zo mu shiga trade based on wannan entry ɗin kamar yadda kuke gani yanzu a nan. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan, wannan ya riga da ya yi failing, sannan wannan ma ya riga da ya yi mana me? Ya riga da ya yi mana failing. So kuma yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, hakan yana mana showcasing ɗin kamar wannan POI ɗin ya tashi daga aiki. Saboda me? Saboda kasuwar nan ta yi sama sannan kuma ta ƙara dawowa. Bari mu koma 1 hour time frame mu gani idan POI ɗin ya zama invalid. So kamar yadda kuke gani, bayan mitigating na wannan order flow ɗin, har yanzu kasuwa ba ta yi breaking na wannan high ɗin ba kamar yadda kuke gani. Saboda tunda ba a breaking ɗin wannan high ɗin ba, hakan yana nuna mana a POI ɗinmu is still valid, sannan kuma za mu iya ci gaba da neman opportunity na shiga trade kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wajejen menene abin da za mu yi? Za mu ƙara neman change of character plus inducement ne kamar yadda kuke gani. So za mu yi marking ɗin wannan high ɗin domin shi ne Recent pullback, amma kuma internal ne. Saboda haka dole sai dai idan kasuwa ta yi breaking ɗin wannan high ɗin ne sannan za mu dawo cikin wannan trade ɗin kamar yadda kuke gani, ko kuma ta mana creating ɗin wata structure ɗin a ƙasa. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, let's see, kasuwan tana ta consolidating, sannan kuma at the end kasuwan ta yi me? Ta yi breaking wannan structure ɗin, sannan kuma ta yi mana creating ɗin wani pullback ɗin a ƙasa. Bayan creating ɗin wannan pullback ɗin, mun samu valid change of character. Bayan samun wannan valid change of character ɗin kamar yadda kuke gani yanzu a nan, bayan samun wannan valid chop ɗin kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, muna da wannan kuma za mu yi aiki da shi a matsayin inducement. Bayan aiki da shi a matsayin inducement kamar yadda kuke gani yanzu, so za mu jira mu ga menene abin da price zai yi. Kasuwan ta yi breaking ɗin shi. Bayan breaking ɗin shi kuma, so don ku duba nan wajejen, apparently ba mu da wani valid POI a wajen. So menene abin da za mu yi a gaba? So abin da za mu yi a nan shine za mu duba lower time frame mu gani idan muna da wani valid POI. So kamar yadda kuke gani, based on 3 minute ba mu da komai. Za mu koma 1 minute, see what is going on here. So abin da kawai muke da shi shine wannan rejection block ɗin, wannan candle ɗin, wannan rejection candle ɗin. So za mu yi amfani da shi a matsayin POI domin ya ɗauki recent candle high, sannan kuma kuka duba yanzu ga price nan yana reacting daga jikin shi, sannan har yayi mana creating ɗin engulfing ma. So tunda price ya mana creating ɗin engulfing, za mu yi amfani da shi, sannan za mu yi entry ɗinmu a daidai wannan candle ɗin kamar yadda kuke gani, amma kuma stop loss ɗinmu za mu sa shi a saman nan, sannan kuma za mu yi targeting ɗin wannan high ɗin kamar yadda kuke gani yanzu haka. So za mu ga menene abin da price zai yi a nan wajejen. So zan saita limit order ɗina a nan, sannan za mu gani what price is willing to do. Da kuke gani zai yanzu a nan wajejen price ya gaza, sannan kuma wannan POI ɗin gabaki ɗayan shi ya riga da ya yi failing. So tunda wannan POI ɗin na gabaki ɗayan shi ya riga da ya yi failing, za mu koma zuwa 1 hour time frame. Sannan a 1 hour time frame, menene abin da ya faru a nan? Wannan gabaki ɗaya yanzu is not valid. Sannan a nan wajejen I think pricing is going to change of character, ko kuma dai zai ɗauki wani abu. Amma dai completely a wannan trading range ɗin, tunda babu wani valid POI, sannan kuma wannan ya riga da ya yi failing, ban da interest akan ɗaukar wannan trade ɗin, saboda haka ba zan yi posting ɗin shi ba. Za mu ga menene abin da price zai yi. So kamar yadda kuke gani a nan wajejen, price ɗin still kuma gashi mun fita daga wannan trade ɗin. Don ku duba gabaki ɗaya cire me, sannan kuma gashi nan price ɗin yana approaching ɗin break of structure. So hakan yana faruwa, babu yadda ka iya. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen mun samu valid break of structure. Bayan samun valid break of structure, za mu yi confirming ɗinta a one day time frame mu gani idan har valid PO, valid pullback ne. So idan muka je zuwa higher time frame, za mu ga cewa kasuwan ta yi breaking ɗin wannan candle ɗin. Saboda haka yanzu wannan is a valid pullback. Saboda haka tunda ya kasance mun yi validating ɗin shi ya zama valid pullback, menene mataki na gaba da za mu ɗauka? Mataki na gaba da za mu ɗauka yanzu a nan wajejen shine za mu zo mu dawo da change of character ɗinmu daga nan ta dawo zuwa nan kamar haka. Kuma yadda kuke gani, bayan dawo da wannan change of character ɗin, what next? Abin da za mu yi yanzu, abin da za mu yi currently yanzu, wannan shine zai mana aiki a matsayin inducement, domin shine recent valid pullback, sai dai kuma amma minor inducement ne. So amma idan ku duba, kasuwan ta ƙara creating ɗin wani inducement ɗin. Saboda haka yanzu a nan wajejen ina ne muke da interest na shiga trade? Wannan shine zai mana aiki a matsayin decisional order flow kamar yadda kuke gani yanzu a nan. Sannan za mu gani idan price zai ɗauki inducement. So idan ku duba, har yanzu price ɗin ya ƙara creating ɗin wani valid pullback ɗin, so shine zai mana aiki a matsayin inducement. You have to be patient, sannan kuma ka jira price ya zo ya ɗauki inducement. So price ɗin ya ƙara ɗaukar wani inducement ɗin, ya ƙara creating wani inducement ɗin daga nan sama. So idan ku duba yanzu, price ɗin ya riga da ya yi sweeping na inducement ɗin, amma kuma gabaki ɗaya high ɗin ba zai bada wani wannan sosai ba. Saboda haka ba ma zan nemi trade a wajen ba. Kuma idan ku duba yanzu, gashi nan ya riga da ya yi mana me? Ya riga da ya yi failing. So yanzu a ina muke da interest na shiga trade? Muna da interest na shiga trade a wannan order flow ɗin kamar yadda kuke gani yanzu a nan. So idan ku duba, ga price ɗin nan yana approaching ɗinta kamar yadda kuke gani. I think price ɗin ma ya riga da ya yi mana mitigating ɗin wannan order flow ɗin kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan a daidai nan wajejen. So a nan wajejen menene abin da ya faru? Price ɗin ya riga da ya yi mitigating. So za mu je zuwa 5 minute time frame domin mu nemi entry ɗin da za mu yi amfani da shi. So a nan wajejen idan muka duba, recent valid pullback ɗin da muke da shi sitting somewhere around here kamar yadda kuke gani, last last. So wannan shine recent valid pullback. So tunda wannan ya kasance recent valid pullback, za mu gani idan price zai yi sweeping ɗin shi. So idan ku duba yanzu a nan an samu wani banzan news ma wanda gabaki ɗaya ya yi invalidating wannan POI ɗin. In fact, ko da bai yi invalidating ɗinta ba, I'm not interested in taking that trade. Kamar yadda kuke gani, kun gani me ta riga da ta zama invalid. So yanzu ina ne muke da damar shiga trade next? Inda muke da damar shiga trade next shine wannan order flow ɗin.
Zan fara da wannan order flow ɗin. Idan, sorry, za mu duba mu gani shin wannan an riga da an yi mitigating ɗinta. So idan ka duba, price bai riga da ya yi mitigating na wannan order flow ɗin ba, saboda haka za mu zo mu yi marking ɗinta kamar yadda kuke gani yanzu a nan. Bayan mun yi marking ɗinta a nan wajejen, ina engineering liquidity ɗin mu yake? Shine recent valid pullback da kasuwa ta yi creating kafin extreme POI ko. Saboda haka za mu zo mu yi marking ɗin shi a matsayin engineering liquidity. Bayan amfani da wannan a matsayin engineering liquidity, menene kuma next abin da ya faru? Abin da ya faru next shine wannan. So nothing a nan wajejen. So yanzu a nan wajejen menene abin da za mu yi? Zan saita limit order ɗina ne a wannan extreme POI ɗin kamar yadda kuke gani, domin I think today is Friday. So kamar yadda kuke gani, za mu iya saita limit order ɗinmu a nan direct a wani hour ɗin, tunda kun ga ai nan menene? Nan extreme POI ne kamar yadda kuke gani. So yanzu menene abu na gaba da za mu yi? Abu na gaba da za mu yi a nan wajen shine, bayan price ya yi mitigation na wannan POI ɗin, za mu iya zuwa lower time frame, sannan kuma mu ɗauki wannan trade ɗin kamar yadda kuke gani. Amma kuma yeah, that doesn't matter, amma bana son wannan bidiyon namu yayi tsayi. So a nan wajen abin da nake so gani shine, yanzu a nan an ɗauki inducement, sannan price yayi disrespecting ɗin decisional POI, sannan a nan muna da engineering liquidity. In fact, a nan za mu iya making entry ɗin mu ma, amma kuma zan jira mitigation na wannan. So wannan kuma shine zai kasance mana last line of defense ɗinmu. Sannan wannan shine exact trade da muka ɗauka with my community, I think ranar Friday, kusan sati ɗaya muka yi muna trade ɗin. So kuma yadda kuke gani, I think this was the trade. So kun ga trade ɗin wannan, kun ga lokacin price ɗin ya riga da yayi decision, yayi mitig, yayi me, yayi failing, sannan kuma price ɗin yana approaching ɗin wannan extreme POI ɗin kamar yadda kuke gani. Sannan I think trade ɗin ba mu gama shi ba sai wajen Friday kamar yadda kuke gani. Yanzu kun ga lokacin da aka tura result ɗin. So ku gani yanzu a nan wajejen, wannan shine lokacin da trade ɗin ya je ƙarshe. So yanzu a nan wajejen ba zan koma wani lower time frame ba, domin zai ɓata mana lokaci sosai sosai. So za mu yi entry ɗinmu a nan, sannan we shall see what price might do kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan price ɗin ya riga da ya ɗauke mu, sannan price ɗin has gone all the way to our take profit. Don ku duba, yana ta ƙara ba da wasu damammakin shiga trade ɗin ma. So kamar yadda kuke gani, wannan shine exact trade da muka ɗauka last week with my community. So kada ku manta da ku share na wannan bidiyon, sannan kuma ku like ɗin shi da ƴan uwa domin su ma su amfana. Sai mu haɗu da ku in my next video. Allah ya sa mu dace.